Na daɗe da sanin haka, kuma na daɗe da sanin kina da ciki, amma kin ɓoye, kin kike fito ki gaya min gaskiya. To gashi yanzu gaskiyan ta yi halinta. To waye maki cikin? Tambayan ki nake, waye maki cikin? Kin bar mana abun kunya, kin bar mana abun faɗa a zuri'anmu. Duk zuri'anmu ba wanda ya taɓa cikin shege.
Ina jin ki.
Yallaɓai.
Ni zan fita.
Yallaɓai, gashi zaka tafi, har yanzu baka mun maganan Safiyanu ba, halin da suke ciki.
Maganar Safiyanu ai na gaya miki. Ai tuntuna sa aka kama shi, an mai ɗan karan duka. Amma abin da zai baki mamaki, har yanzu yaron nan ya ƙi ma ya da shi, abin da yake nuna shi bai ma san ma abin da yake faruwa ba.
To yanzu yana ina shi?
Yana inda nake gaya miki, kuma ba zai fito ba har sai ya tabbatar mana da shi wannan abu.
Gaskiya ne, babu abin da Safiyanu ya sani game da wannan maganar. Malam Shehu maƙaryaci ne, azzalumi ne, ba malami ba ne, mayaudari ne.
Ke? Kin tabbata wannan abin da yake faɗa?
Ranar da Malam Shehu ya ce min na zo gidansa zai cire mana aljanu, a ranar hakan ta faru, matansa ma shaida ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kina jin wani abu fa?
Kai zan tambaya, tunda kai ne tare da shi.
A ke me wannan a kafar yarinyar nan?
Ha, yallaɓai, ai jini ne. Ha, inna lillahi. Mai gida, a kai da asibiti, la ilaha illallah. Mai sabo mota.
Ka gani ko? Ka ji irin ta aiko? Gashi nan ga irin ta nan, kai da kanka. Da kanka ka ja watan tonan asirin mu ya tsaya. Da kanka da kanka, ba wani ba ne ya maka.
Kuma abin haushin mai rasa wanda zai nema sai yar gidan mai gari. Ka ga ko watan tonan asirin ka ya zo. Mu kuma gaskiya ka cuce mu, ka zubar mana da mutunci, ka zubar mana da komai.
Wallahi yarinya ta wuce sai dai.
Ka danna matsa ma.
Ba haka ba.
Ana magana ya ka dinga wani shirme kana wani.
Ba dai wannan gemun ba ne kake ji da shi kake iskanci, kake mutane ƙarya wai cewa kai malami. Bari in jefa.
Bari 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 wallahi.
Ba kan wani gemun ba ne kake mutane iskanci.
Wannan gemun kuɗi ne, kuɗi ne. Wallahi yarinya ce tana gifta sai buɗir buɗir gandar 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 sai in ji kamar.
Kin ji wani zancen banza. Kai wani budir budir ya wuce inda suke gaban ka?
Wallahi wallahi ko haka ne wallahi tallahi. Shi dan kenan.
To kun ji.
To. Kai, ku yi hangari ku kama gaban ku. Ku kama gaban ku. Ku bi ta nan.
Ina to
Ku yi cikin gida ku je ku sai yanda ku tsira.
Kin gani ko? Kin gani ko? Ai daman tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka.
Ku kama gaban ku.
Tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan Allah zai saka mun ni da ban
Ku kama gaban ku ku je. Ga gidan ne. Ihi. Tabbi jan. Wai wai wai.
Ku dakata, ku dakata, ku dakata. Ku dakata mana.
Tsantsa, tsantsa ni zan kaddama masa.
Wannan bawan Allah. Me ya muku da za ku kashe shi?
Malam, ina gaya maka kamar yadda ka tabbatar mana da cewa wannan malamin malamin koge ne. To bayan malamin koge ne ma azzalumi ne.
Haƙiƙa.
Shi ya cutar da yar mai gari daga ƙarshe ya mata ciki. Saboda haka ka banni malam in kaddamar masa. Ka banni in kaddamar masa.
Ku dakata, ku dakata, ku dakata.
Na gaske.
Akwai bayani na hadisi da muka samu a cikin littattafai na wata aya Wacce faɗinta aka shafe ta a cikin Alkur'ani, amma kuma hukuncinta ina nan tabbatacce a addinin Musulunci. Wannan aya bayanin da ta yi shine ashe kuwa shekatu iza zaniya farjumuhumul battata in qada min lazati inna Allaha azizun hakim.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Bi ma'ana namiji mai aure da ya yi zina da mace mai aure da ta yi zina, dukkansu a jefe su. Wannan sakamako ne ko hukunci ne daga Allah mabuwayi ko mai hikima. Sai kuma aya daga cikin Alkur'ani cikin Suratun Nur, gunda Allah yake cewa azzaniyatu wazzani kullu wahidatin minhuma mi'at jilda. Mazinaci da mazinaciya idan aka same su da shaidu, shaidan nan ta tabbata, to dukkan za a yi musu bulala 100-100. A wannan halin da ake ciki, da kuma aya Ƙur'ani da ta yi baya da waccan aya da aka shafe ta, a cikin wanne yanayi yake? In yana cikin wancan yanayin, to sai mu duba ita wacce aka ce an same ta da maganar ciki ko zina, to yaya aka yi? Tilasta mata aka yi ko kuwa cikin jin daɗin su ne? Idan tilasta mata aka yi, ita bata tabbata mazinaciya ba, to hukuncin ya hau kan shi wannan mazinaci mai aure namiji, ita kuma hukunci babu shi a kanta.
Gaskiya wato Allah shiga ta malam, gaskiya ba ƙaramin bata muke a kai ba. Wato mun ɗauki hanyar taɓewa, mun ɗauki hanyar shiga wuta gadan-gadan, kai mun ma taɓe, mun taɓe.
Ba ku taɓe bayan kai daɗe, saboda faɗi a cikin littattafai na faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama gunda yake cewa annadam alama fat, annadam alama fat, kai nadama akan abin da ya kubuce ma, bi ma'ana abin da ka aikata na baya. Anniyatu, sannan kai niyya Allah ya uda ila zanbin, cewa ba za ka sake aikata wani abu na daga irin wannan zunubai da ka aikata na baya ba, min umurihi, na daga al'amarinka.
Wato magana ta gaskiya, Allah ya taimaki malam, babu abin da ya fi ilimi daɗi.
Gaskiya ne.
Wato ka sa jikina ya mutu, zuciyata ta yi sanyi, kuma ka sa ni cikin takaici na shekarun da na ɗauka ban tsaya na yi wa kaina tanadin ilimi ba. Wato da kai maganar fata, wallahi na ɗauka shawara za ka ba mu in mun yanka dabbobi fatar ko mu san yadda za mu yi da ita, sai na ji ashe larabci ne.
Ai annabi kai nadama alama fat, ga abin da ya kubuce ma, wato ga zunuban da ka aikata na baya, shine aka ce Allah ya uda ila zambin.
To malam, ina neman wata alfarma. Magana ta gaskiya, mun ji daɗin zuwanka kuma muna godiya ga dukkanin al'ummar garin nan.
Masha Allah.
Muna fatan malam za a buɗe mana makaranta ire-irenmu wanda muka ɗibi shekaru ba mu san komai ba sai su kuwa akan jakai. A taimaka mana a sanar da mu abin da Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aikata tare da sahabbansa.
Dama shi ilimi ba a girma da shi. Alhamdulillah, tunda Allah ya sa har akwai niyyar ai ilimin, to insha Allah za a yi.
Ka ce annajamu, annajamu ko?
Annadamu alama fat. Kai nadama akan abin da ya kubuce ma, kamar wato akan abin da ka aikata na baya. Shi ne alama fat.
To alhamdulillah.
Na yi baƙin cikin rasa budurcina ba tare da wanda ya dace ba. Safiyan, na ci amanarka, na yaudare ka.
Ki daina zargin kanki akan abin da baki da laifi akai. Dan Allah ki daina zubar da hawayenki.
Wannan hawayen da nake zubarwa na nadama ne. Me za ka yi da fasika? Mazinaci.
Kin ga, ke ba fasika bace, sannan kuma ke ba mazinaciya bace. Kuma wallahi ko da kin kasance ɗaya daga cikin wannan abubuwan da na lissafa, ni ina son ki.